Halin so.
Ai ke aka yi wa, kuma kin tabbatar da cewa in har an miki ni aka wa ta shafe ni.
In za ka taho gidan mutum kawai sai ka taho sakakaka, ba wani kira, ba cewa ga nan zan zo.
Ai ba ma ita ce ta ba, ni ce na dafa.
Da na san da ke, da na san da wannan ajiyar, da ban yi auren nan ba, da da ke za a yi.
Yanzu in zan zo gidanmu a ce sai na gaya miki?
A Umma yar uwata ce fa, kuma ni bata mun komai ba.
Sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta. Shine na zo in ji wai shin dunkulin nan nata ne ko kuma nawa ne. Yaya, sai na ga Baraka da ƙwaƙƙwaran dunkuli a hannunta. Shine na zo in ji wai shin dunkulin nan nata ne ko kuma nawa ne.
A'a, to Zuwaira, me wani abin damuwa dan na yi abin alkhairi? Abin alkhairi ai ni na riga na saba yin shi, musamman ma kuma irin wannan yanayi.
Yaya, yanzu dai kana nufin wannan dunkulin na Baraka ne kenan.
Zuwaira, tuwo ne yayi daɗi, shi yasa ne wannan. Kuma dan tuwo yayi daɗi.
Islam, ba zan dinga gina ki a cikin farin ciki kuma ana rushe min ba. Ana dawo min da ke cikin baƙin ciki. Wannan abin ya sha faruwa sau shirin masaki. Me yasa ba za a canza salo ba? Dole ne a hakura mana.
Kar ka manta fa, mahaifiyata ce. Ina yin biyayya ga umarnin Ubangiji ne da ya ce mu bi iyayenmu don su suka sha wahalarmu. Hakan ne yake sawa kullum nake zuwa gurinta ko don za mu daidaita. Duk ɗiya ta gari ba za ta so ta saɓa wa iyayenta ba. Wannan ne yasa nake mata biyayya. Ka sha shayin nan kar yayi sanyi.
Zan sha insha Allah. Bari dai ki ga. In fara shan tea ɗin nan kada uwar gida ta ji haushi. Masha Allah. Shayi yayi daɗi. Ni kullum na sha shayin nan sai in riƙa jin kamar gaba gaba yake daɗa. Ko wasu abubuwan kike ajiyewa ne in kika yau gobe sai ki daɗa? A'a.
Kar dai ka yi santi.
Kai, na ji daɗi sosai. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya bar mu tare, Allah ya sa mu na aljanna.
Amin ya Allah. Ni dama ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Da gaske ne mata da miji idan suka rasu za su tashi a aljanna tare?
Ah, me zai hana? Shi ne mafi ma inganci. Duk mata ta mutu a gidan mijinta shikenan za su tashi tare insha Allah. Shi ne mijinta a can. Za su ci gaba da rayuwarsu, ita ce uwar gidansa, ita ce amaryarsa. Eh mana.
Ko da ba ta son sa?
Kai. Kai, Islam, ke wani tunani kike da shi? Wato idan aka je can kaza kaza, to ai duk abin da yake jawo matsala a duniya a samu saɓani ko waye, in aka je aljanna ai ta riga ta huce. Idan so kike yi mijinki ki samu kyakkyawan namiji a duniya, don kika je lahira shi ma wannan mijin mai da shi za a zama balarabe. Ni ɗin nan yanzu da kika gani haka za a ja min hanci na ya koma sirit. Eh mana, idanuwa za su zama kwandala kwandala kamar kwanzabi akan ganga. Da balarabe. Ai gyara mana, gyara mutum ake ai.
To wanda yake jin haushin wani ko kuma yake gaba da shi fa?
Allah sarki.
Wannan tambayar taki na fuskanci inda ta dosa. Na san tunaninki akan rashin kyakkyawar alaƙa tsakaninki da mahaifiyarki ne.
Duk duniya bani da matsalar ta wuce wannan.
Islam, wannan iyanan ne. Daga gidan duniya an gama da wannan matsalar bi iznillahi. Ita ma ba a fatan abin yayi nisa. Wata rana sai labari. Kuma irin wannan al'amarin baya nisa. Ki dai ki bi ki lallaɓa ki ba a hankali, insha Allah komai zai wuce.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Da dai bana so mu sake maganan nan. Amma zan so in tambaye ki, idan kin bani amsa wataƙila zan iya baki gudunmawa. Saboda na san wannan shine babbar damuwarki. Me ta gaya miki a zuwanki na ƙarshe gida? Shikenan. Kar ki tunanin ƙirƙirar wani abu da zaki faɗa domin ki bada kariya. Na san ba kya ƙarya kuma ba na fatan ki fara. Da haka ba komai. Ki bar abin a zuciyarki amma kada ya dame ki. Duk da dai na san cewa yanzu ni zan fi ki damuwa sosai saboda wannan abin ya dame ni fiye da zatonki. Amma ba komai, tunda ni namiji ne zan ɗauki nauyin, zan ta addu'a kuma. Ki haƙuri matata, na san kina da damuwa.
Allah ya magance mana.
Amin, amin.
Halin so, halin so, halin so.
Hajiya ta ce a gaishe ka, kuma insha Allahu za ta zo mu gaisa.
Gaskiya ne, na ji daɗi kuma ina godiya. Amma ni ina gani bai kamata a ce Hajiya ita za ta zo ta gaishe da mu ba. Mu ya kamata a ce mun je mun gaishe da Hajiya, amma ba wai ita ce za ta ɗauko ƙafa ta zo ta gaishe da mu ba. Amma duk da haka na ji daɗin hakan. Dama ina son ganin ta saboda akwai saƙon da nake so zan ba ta. Yanzu saboda haka zan baki, in ta zo sai ki ba ta. Ga su. Ga su nan.
Gaskiya duk macen da ta samu miji irin ka, to ta ji daɗi. Mu da ma haka muke fata. Mu samu wanda zai so mu kuma ya so iyayenmu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙaro kuɗi.
A'a, ba dai kuɗi ba, sai dai ƙaro kuɗaɗe dai. Mazan kuɗi Allah nake so ya kawo su.
To amin.
Idan kuma ya kawo su za a fantama sosai fiye da yadda ba kya tunani. Wannan kuma zancen godiya, ai ni ina ga ba ma sai kin gode ba, ai dama haka ake so. Duk mutumin nagari ya dinga taimakawa iyayensa. Tunda sun yi ɗawainiya da mu a can, yanzu kuma mu ya kamata mu yi ɗawainiya da su. Ko ba haka ba ne? Wannan ba wani abu ba ne. Idan na yi wa iyayenki ai kamar na yi wa kaina ne. Kin san yadda nake jin ki a zuciyata ai ko? Ba na so a ce kin shiga wata damuwa, shi yasa nake so in faranta miki komai.
To, bari in je kicin in ɗan dafa maka wani abu. Ba na son kana fita baka ci abinci ba, ko don kyautatawar da kake min. Kai ma kamata in kyautata maka.
A'a, kin ga dakata. Ban fa auro ki gidan nan don ki zo ki girki ba. Ba don ki abinci na kawo ki gidan nan ba. Ƙauna da soyayya ta sa na kawo ki gidan nan. Ba na so ki ga kicin ki baƙi gaba ɗaya ki dafe. Kin ga kika je girki ai ni ina ganin za ki canza kamanni. Sabida haka ki zaman ki a haka. Tunda ni kin san ma'abocin son abincin gargajiya ne.
Gaskiya ne.
To na sa a gidan ƙanwata a yo min girki na gargajiya za a kawo min shi. Idan na fita ba daɗewa zan yi ba, akwai uzurin da zai fitar da ni, in ba haka ba da ba inda zan je, da zama na zan yi. Da mun gama wannan uzuri in Allah ya yarda za ki ga na juyo na dawo.
To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
To shikenan. Ki kula da kanki. Ki kula da kanki. Shikenan. Ba wani abu ko?
Sai ka dawo.
Shikenan. My one.
I love you.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Islam. Allah bai taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Wannan shine dalili. Da haka kowa kika gan shi akwai nau'in ƙaddarar da Allah ya ɗora masa a rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Ni yanzu duk duniya ba ni da wata matsalar da ta dame ni kamar ta mahaifiyata. Saboda Allah ya bani miji wanda yake kula da ni, ya san duk wata ɗawainiyata, yake bani duk wata kulawa da ƴa mace take son a mata a gidan miji. Na gode Allah da wannan matsala ta guda ɗaya shi ne mahaifiyata.
Ba komai. Shi ma nan bi iznillahi. Za mu san yadda za a yi. Wata rana ita ma za ta wuce. Ni kaina idan na tuna wani abu, abin yana mun wani iri misali. Kullum burina Allah ya bani matar da zan kula da ita, na samar da dukkanin farin cikin da take so ta samu a duniya. Kuma ina iya ƙoƙari na to amma kuma babban abin da yake bani ƙalubale in na tuna cewa ni ne nake gini kuma ni nake rusa.
Ban gane ba.
Damuwar da kike ciki ni ne silarta. Da ba ni ne mijinki ba, da ba za ki samu kanki a wannan damuwar da kike ciki ba. Shi sa nake ji da a ce na san da wannan matsalar, da ba zan ma raɓo ba saboda kada in baki matsala.
Lalle yau na tabbata da hasashen da nake yi gaskiya ce. Na cewa san da nake maka yafi wanda kake mini.
Me yasa kika ce haka?
To idan ba haka ba har zaka ce min da baka zo ba? Akwai wanda ya isa ya ɗora bawa wata wahala ne idan ba Ubangiji ba? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Islam, ba haka nake nufi ba.
Shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya tasu da kyaniya.
Kamar bata fahimce ni nake.
In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Amma ban gane ka ba.
Eh, biki san ni ba. Aiko na kai.
Waye aiko ka?
To kafin dai mu kai ga nan, da farko mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. To alhamdulillah. Malama Islam ko kamar yadda na ji. Na samu labarin cewa kina ɗaya daga cikin ɗalibai masu ƙwazo a makarantar na Fatar Rasul Islamiyya da ke Dala. Ana so za a yi bukin ne idan har ba a yi wa wani tanadi ba.
Waye turo ka kai bukin?
A gaskiyance ni ne na aiko kaina. Duk da na san cewa a matsayinki na matashiya kuma kyakkyawa mai tarbiyya, uwa uba kuma ga ilimi na addini, zai yi wuya a ce baki da masoya, kuma ke ma zuciyarki na san akwai yiwuwar akwai wanda take so. To amma dai ni ma ina daga cikin manema, saboda a tarbiyya irin ta addini wajibi ne idan ka gano kanka alkhairi to kai ne ya kamata ka fara neman sa da kanka, sai dai idan har baka samu ba to ba yanda za ka yi. Ni dai ba kowa ba ne, malamin makaranta ne. Da shi na dogara ɗan albashin da ake bani. Na bayyana abin da ke zuciyata, idan ina da rabo to alhamdulillah, idan kuma ban samu ba ina bara addu'a daga gare ki, Allah subhanahu wataala ya bani madadinki.
Ba komai, zan je in yi tunani.
Idan ba damuwa zan ba da lambar wayata, idan Allah ya sa na samu nasara to sai a kira ni. Idan kuma ban samu karɓuwa ba to shikenan, na san ba zan ji kira ba kuma ba zan ga laifinki ba.
Sa'an.
To masha Allah.
Lambar guda 10 ce.
To lambar ƙarshe lamba ɗaya ce babu a ciki.
Kuma baka faɗa min sunan da za a sa a lambar ba.
Sunana Ukasha.
To na gode, Malam Okasha.
Halin so, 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 halin so, Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Islam.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba.
Saƙo ne ba, kuma saƙon ne an ba da. Ba sai kin zo ba, amma in kin ce sai kin zo to. To shikenan. To, sai kin zo shikenan.
Assalamu alaikum.
Okay, to sai mun yi waya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaikum assalam. Ka dawo?
Na dawo. Wai har yanzu ba a kawo abincin ba?
Ba a kawo ba.
Kar ki ga yadda na ƙagu na damu in ga abincin nan wallahi.
Kai ma sai da na ce ka bari in dafa maka ka ce sai an kawo abinci.
Kin ga wannan abincin ba kalar wanda kika iya dafawa ba ne. Abinci ne na gargajiya ba irin hannunki ba ne ke a baki a irin su taliya da sauransu, wannan ko abinci ne na gargajiya. Gaskiya na damu in ga abincin nan. Har idan so ke ki koya to zan kai ki wajen Zuwaira ta koya miki abinci na gargajiya kala-kala domin gaskiya ni ma abocin son sa ne. Gaskiya ina son abincin gargajiya sosai. Sabida na san Zuwaira ba ta kanan ba. Tun muna yara Zuwaira ta iya girki. Yanzu ki dubi wannan yarinyar Baraka nan da nan ta ƙware hannunta zaƙon yarinya ta iya girki.
Au, ka ma san sunanta?
Ah, to ko ba daidai na faɗa ba ne?
Daidai ka faɗa, baka ɓata ba.
To ai haka na ji kuna cewa ai Baraka ai. Eh ai kin ga ita ta iya ai ba laifi amma ke ɗin ma ki samu damuwa. Zan kai ki in Allah da Zuwaira za ta koya miki. Eh ta iya girkin gargajiya tunda ta zauna da iyaye da kakanni. In ta miki girki sai kunnen ki ya motsa. Tunda haka ne gaskiya sai na zauna na jira an kawo abincin nan na ci.
To ai in dai har sai ka jira to gara in je in dafa maka, ni ma ai na iya. Kuma zan fi so ka ci nawa.
A'a, na gaya miki ki bari ba irin kalar abincin da ka saba dafa ba ne. Haba Amira, ki zauna ba sai kin girkin nan ba.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Na ji fa kamar motsin baki.
Kamar ni ma na ji motsi.
Bari mu je mu gani.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Lafiya lau.
Barka. Kin ƙaraso lafiya ƙalau. Ya zuwan take?
Lafiya lau wallahi.
Allah sarki, ya haƙuri, ana ta wahalar da ke, shi ba shi da abin da yake so sai girkin gargajiya. Ki haƙuri dan Allah, kin ji?
Ai ina son wannan ai. Ina matuƙar son wannan, kar ki ga yadda nake son wannan.
To ai gashi ya zo.
Eh har wani nishaɗi nake da farin ciki da annashuwa idan na ga wannan, ba ƙaramin son sa nake yi ba. Wannan ai yayi ai. Eh ai shi wannan dole a so shi ai. To karɓi mana. Kin ga na manta wayata a sama. Ɗauko min. Yawwa ki zo. Eh. Kin ga dakata. Dawo. Kin ga ba abincin ne buƙatata ba. Ba shi ne abin buƙata ba, ni ke ce buƙatata. Ke nake buƙata.
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba? Na fi buƙatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi saboda in samu ganin ki yanzu ba dai wani abun ɓata lokaci. Samun lambar wayarki a nan saboda wahala nake wajen ganin ki. Kin ga wannan sintirin har idan kika samu lambar wayarki ba wata matsala, duk lokacin da nake son ganin ki kawai nemo ki zan yi, ba matsala.
Ba ni da waya ne.
Gari yaya haka? Ai bai ka.
To ai ga wayan naka kuma na je sama ban ganta ba.
Ikon Allah, ashe waya ce na ajiye ta a gun da bai kamata in ajiye ta ba. Kina tafiya kawai sai na ji vibration, to sai na ga idan ma na kirawo ki, kin ga ai ba lalle ne ki ji ta ba, za ki dawo.
To da kake bata wayan me za ta da ita?
A'a, wannan wai Zuwaira ce yanzu yanzu in ban da abu irin na Zuwaira yanzu fa ta bar gidan nan, amma wai ta je ta yadda wayar, shine nake so ta samun lambar wayar, kin ga sai a kira a ji a ina aka abin nan. In ku samun lambar.
Ban haddace lambar ba.
Garin yaya, haba Baraka. Yaya kuna tare da Zuwaira koyaushe amma ce ki kasa haddace lambar wayarta?
Kai da kake yayanta baka haddace lambar ta ba, ta ya za ita ta haddace?
Amira kenan, ainihin lambar waya taki kaɗai na iya riƙewa, idan ba taki ba ba na iya haddace lambar waya ai sai taki.
Ni bari na wuce.
Ki gaida gida Baraka, kin ji an gode.
To shikenan, amma da Allah ki ce mata ta kiyaye, kin ji ko? Yawwa.